والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 16 ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 20 ga watan 12 a shekara ta 2021 a lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na 49 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da tarihinsu, a cikin ɗauraya da muke akan matsalar da ta shafi 'yanci ranin addini, wato mustashriqun. Mun gama da magana a kansu, muka shiga almajiransu waɗanda suka yi wa tasiri, wanda kuma su ɗin suna da tasiri a rayuwar musulmi, wanda har suka yi abin da suka yi na ba da gudunmowa wajen karkatar da tunanin musulmi da manyansu da samarinsu daga tafarki madaidaici. Mun yi magana akan Taha Hussein zaman da ya gabata, kuma mun yi magana akan Ali Abdulrazik, wanda shi ne fara rubuta littafi da yake magana akan rabe addini da siyasa, cewa addini ba shi da alaƙa da rayuwar mutum, musamman a siyasance. To yau zancen da za mu yi a kansa ne za mu ƙarasa. In Allah maɗauki kuma ya kai mu zama na gaba, ina jin za mu ɗauko wani daga cikinsu, shine Ahmad Amin. A duk dai daga cikin waɗannan mutane waɗanda an gani a rubuce, sun faɗa da bakinsu cewa sun ɗauki tunaninsu ne daga wurin waɗannan mutane mustashriqi, da kuma mun ga tasirin hakan a cikin waɗannan rubuce-rubucen da yadda ya ba da gudunmowa wajen abin da na ambata na karkatar da tunanin musamman samari ko kuma masu wato iko a cikin al'umma. Abin da za mu yi magana yau insha Allah dangane da Ali Abdulrazik shine akan wannan littafi da ya rubuta, Al-Islam wa Usulul Hukum. Tuhumar da waɗanda suka yi masa martani na ambata mana, irin su Muhammad Bakhit al-Muti'i, Diyauddin Rayis, su Muhammad Tahir ibn Ashur, Muhammad Rashid Rida da Muhammad Shakir, mahaifin Ahmad Shakir mashhurin nan. Yawwa, duk waɗannan manyan malamai a zamanin sun yi martani ga shi wannan littafi. To akwai tuhuma mai ƙarfi da aka yi akan cewa asali ma wannan mutumi ba shi ya rubuta littafin nan ba. Na ambata mana wannan zancen. To ba haka kawai malaman suka faɗi zancen ba, sun kafa hujja da wasu abubuwa. Na ga muhimmancinsu, na ce bari mu bi su mu ji babbar natijar da kuma ni na kwaɗaitu mu kai gare ta. In ya tabbata Ali Abdulrazik ba shi ya rubuta littafin ba, wannan ya nuna ashe mustashriqun za su iya zuwa kowanne irin nisa, ma'ana za su iya duk abin da suke da ƙarfin yi wajen sayan alƙaluma, alƙalamin masu mulki, abin alƙalamin 'yan jarida, alƙalamin malamai, da kuma jan hankalin masu mulki Wajen yadda za su shigar da tunaninsu yadda za a canza al'umma, wanda dama mun faɗa dai, kar ku manta, project ɗin ko mashru'in nasu guda ɗaya ne, tunanin da kuma tsarin abinda duk za a yi ya zama cewa an yi galgala musulmi, ba su da haɗin kai, sannan kuma an raba tsakanin jagorori da mabiya, a haifar da tuhume-tuhume da rashin yarda da juna, sannan kuma mu'assasat shar'iyya, wato religious institutions, waɗanda su ne suke da iko akan bayyana manufar addini da ilmantar da shi da ba shi kariya, a ga yadda za a yi corrupting ɗinsu, a shiga cikinsu, a saye wasu alƙaluma daga ciki yadda za su faɗi abin da zai taimaka wa manufofin waɗannan mutane, ko da zai haifar da saɓani da dama kuma abin da suke so kenan, saɓanin ya ƙara tawagguli, ya ƙara zurfi, a rasa haɗin kai tsakanin mabiya wannan addini. Kuma duk waɗannan abubuwa an yi su a tarihin, an ci nasara a kansu. To daga cikin abin da musamman Ziyauddin Rais ya ambata da kuma maganar shi Muhammad Bakhit Al-Muti'i, daga cikin manyan malamai, don shi Al-Muti'i shine a lokacin shine a mufti na Misra ma. To duk sun yi rubutu akan wannan mutumi. Daga cikin abin da suka yi mulahaza, suka ce na farko akwai abubuwa dai guda biyar da suke jefa wannan tabbaci ko tuhuma mai ƙarfi akan cewa wannan mutumi ba shi ya rubuta wannan littafi ba, rubutawa aka yi aka bashi ya sa sunansa a kai. Yawwa, suka ce na farko akwai wani abu ba a saba ba a littafin. Yace a shafi na 11 ya ambaci cewa wannan littafi ya rubuta shi ne a shekarar 1924. Har to wanda ya rubuta, wanda ya fassara littafin zuwa yaren Turkiyya, ya ambata kuma ya nassi akan tarihin, wato date ɗin da aka buga wannan littafi, cewa 1924 aka buga shi. Amma idan mutum ya duba shafi na 25 na littafin, shi mai littafin ya faɗa cewa ya rubuta shi ne a 1918. 19 nawa? 18, yawwa. Saboda a ciki, kamar da na ambata mana a wancan zama, ya ambaci sunan Sultan Muhammad al-Khamis, wanda shi kuma lokacin shugabancinsa daga 1915 zuwa 1918 ne. A wani a cikin kuma hashiya cewa an rubuta wannan a zamaninsa ne, ma'ana sai aka sako ƙasa a wurin footnote kenan, sai aka faɗi cewa ambatan wannan khalifa Muhammadu Sadis da aka yi a nan, ai an rubuta littafin ne a zamaninsa. To idan shi mai littafi ya ce ya rubuta a 1924, a cikin littafin kuma an rubuta cewa an rubuta wannan littafi ne a 1915, to waye rubuta wancan na cikin, waye rubuta wannan kuma na muƙaddima ɗin? Kaga an samu bambanci. Wannan ya nuna la'alla mai littafin asalin shine ya faɗi ya rubuta shi a 1918, shi kuma wannan tun da shi ake so ya fito da shi a 1924 ya sa sunansa a kai, to shi ne ya fito da shi da wannan suna, ya sa wannan shekara. Duk dai wannan alamu ne da su masu binciken suke nuna cewa lalle yana nuna wannan mutumi ba shi ya rubuta wani littafi ba. Har yake cewa wa ahduhu fi sanati 1918. Wa ma'ana hadha, abinda wannan yake nufi, anna safha 25 wa safahat ma ba'daha kutibat qabla safha 11, ma'ana shafi na 25 zuwa sama an rubuta su ne kafin shafi na 11. Ko ba ku fahimci zancen ba? Yawwa, tunda abin yayi wannan kwan gaba kwan baya, kamar da Bahaushe ke cewa, ya nuna cewa wanda ya rubuta wannan dai ba shine ya rubuta wancan ba, ko kuma mutum ɗaya ne. To sai da ya rubuta wannan daga shafi na 25 zuwa saman, sannan kuma ya zo ya rubuta wannan shafi na 11, wanda kuma kaga a tsarin rubutu ba haka aka saba yi ba. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, suna cewa in mun ɗauki ma cewa wani mutum ne ya rubuta wannan littafi, أن المؤلف شخص غير مسلم Wa hadha yattafiqu ma'a kathirin min al-haqa'iqi, wannan kuma ya dace da bincike da yawa da gaskiya da aka tabbatar akan haka. Wannan yana warware wani rikici. Suka ce fa innahu la yakunu mustaghraban hina idhin anna hadha ash-shakhsa yuhajimu al-islam. Suka ce wannan yana warware mana wani abu da in mun karanta littafin za mu gani cewa wannan mutumin da yake rubuta littafin nan, harin da yake wa musulunci ya yi yawa, mai ƙarfi ne, ba harshe ne wanda musulmi zai wa addininsa irin wannan wato babbar tuhuma ba. Daga jin harshen, harshen wani ne wanda gaskiya harin da yake wa musulmi daga ƙasan yake so ya tumɓuke addinin musulunci gaba ɗayansa, saboda tuhuma ta taɓa manzan Allah, tuhuma ta taɓa sahabbai, ta taɓa jagoranci, ta taɓa harkar jihadi, ta taɓa shugabanci da komai, duk an ruguze shi. Yawwa. Wa yunkiru furuda, abubuwan farilla da aka sani a shar'ance duk yayi inkarin su, ya ce ba haka suke ba. Wa bi sifatin khassa, musamman ma kuma fardul jihadi, yayi kace-kace da maganar jihadi, cewa kawai manufa ce ta tausi'ar mulki, ta yada mulki da ƙarfafa shi da faɗaɗa masarauta, ba maganar yada addini ba ne. Wa yahdimu tashri' al'amali lil islam, duk wani abu practical tashri'i, shari'a da za ta nuna ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza, duk ya ruguza wannan, dan dai ya ɗauke cewa hukunce-hukuncen halal da haram ba su da alaƙa da addini. Kawai shi addini magana ce ta mutum ya imani da wani abu a gaibi na mahalicci, kuma sannan ya yi ƙoƙarin ya ga yadda wannan mahaliccin zai so shi ta hanyar addu'a da kusantarsa. Amma zancen in ya je kasuwa haram ne ya kaza, in yana shugabanci haram ne ya kaza, wannan duk baya cikin abin da wai musulunci ya zo da shi. To kako idan bai ruguza waɗannan shari'o'in ba, abin da yake so ya cimma ba zai samu wuri ba. Wa yub'iduhu anil mujtama'i was siyasa, ya nesanta addini daga social life da kuma siyasa, daga political life, ma'ana ya zama dai rayuwar al'umma ta waje, ba ta cikin gida ba, ba ta masallaci ba, to ba ta da alaƙa da addini. A yi ƙoƙari a kaɗe wannan, kowa ya zaɓi irin tunanin da ya ga dama ya rayu a kansa, ba kada addini ya shigo masa cikin komai. Rayuwar yadda za ka yi aure ba ruwan addini, ka zaɓi yadda ka ga dama, al'ada da ka ga dama duka yi, yadda za ka zauna da mata, adadin matan da za ka, duk wannan kada addini ya shigo cikin wannan. Ai social life ne. Yawa, har wannan bai bari ba sai da ya kai musu hari. To wannan mutumi kamar da suke faɗi, wa hadha shakhsu wal arjahu an yakuna ingiliziyan, cewa wannan mutumi mutumin Birtaniya ne wanda ya rubuta wannan, musamman kuma ayyamul harbil alamiyatil ula, a lokacin wato First World War, yaƙin duniya na farko, domin a lokacin ne Ingila take yakar taki a matsayin ita ce take jagorancin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya da sunan khalifanci. Naka tana da kwaɗayin duk abin da yake da alaƙa da khalifancin nan a yaƙe shi. To a lokacin wanda ake tuhuma ya rubuta littafin na asali, shi baturen kenan, a lokacin ya rubuta waɗancan abubuwa. Daga bashi kuma wannan aka ɗora alƙalaminsa da sunansa a kai, aka ce shi ne ya rubuta. لأن بلاده بريطانيا في حرب مع تركيا، وقد أعلن الخليفة العثماني الجهاد الديني ضدها. Lokacin khalifan daular Uthmaniya na wani lokaci ya sanar da yaƙi, a yaƙi Birtaniya a lokacin, a yi jihadi. Kaga kuwa duk abin da duk littafin da za a iya rubutawa da zai raunana fikirar jihadi, ya nuna ma ba ta da asali, ba addini ne karantar da ita ba, za a iya yi. Kar ku manta, a ɗaya daga cikin zaman da muka yi a kan a baya, 'yan satuttukan da suka gabata, ba mun yi magana akan wani mutumin Faransa da ya zo ya zauna a musulunci shekara 30 har ya rubuta littafi ko da su tarihin sa shekara 30? Ku duba yadda ya ƙoƙari, sai da aka saye malamai, aka saye shugabanni na ƙasashe, har sai da aka sa hai'at gaba ɗaya na ba da fatawa a ƙasashen Larabawa, sai da suka juyo suka ba da fatawar cewa daga yau haram ne a yaƙi ƙasar Faransa. Aka rubuta duk kuma duk abin nan wuraren ba da fatawa Karɓaɓɓu su ne suka fitar da wannan, wato abin nan ɗin fatawar duka a ƙarƙashin tasirin shi wannan mutumi da ya da'awar ya musulunta, ya shiga cikin kuma malamai, ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, duk zikiri da shi ake da komai. Don haka ya ja hankalin mutane masu ba da fatawa cewa ai ku ƙyale waɗannan mutanen, alheri suka kawo mana kaza da kaza, don haka masu ƙoƙarin a yaƙe su nan ku yi fatawa cewa su daina. Kuma sai da aka kai ga haka. Kaga in har kuɗi da influence zai iya sayan waɗancan, to ba abun mamaki ba ne dan a rubuta littafi a ba wani ya sama sunansa a kai kuma domin ya yaudari al'umma. An fahimci wannan abu? Yawwa, to kaga ko ashe kenan babu mamaki dan sun ɗauki wannan mataki wajen yaƙar jihadi, kamar yadda ya kawo, suka kawo shafi-shafi da yawa da aka yi magana akan, da ya yi magana akan jihadi ba dole ba ne, ba shi ma da asali gaba ɗaya. Sai aka ɗauko waɗannan wurin aka yi ƙarfafe su sosai. Wannan zai nuna maka zai wahala a ce mutumin da ya karatu a Azhar, ya karatu a Azhar kuma ya zo ya rubuta waɗannan abubuwan da sun ruguza fundamentals na addinin Musulunci. Abu na uku, suka ce sun lura kamar Muti'i da Bakhitul Muti'i da Diyauddin Rayis, shi Rayis din yake faɗin wannan maganganu, ya ce mun lura cewa annal mu'allifa yatahaddathu anil muslimin. Shi mai littafin nan Ali Abdulrazik, in kana karanta littafin yadda yake referring, yana magana akan musulmi, wa ka'annahu ajnabiyyun anhum, kai ka ɗauka shi ba musulmin ba ne, wa hum munfasiluna anhu, su kuma daban suke da shi. Fa yadhkuruhum bi damiril ghaibi, sau da yawa sai ce damirin ga'ibi yake kawa, ya ce su musulmi, musulmi sun ce kaza. Kaga mutum malamin Azhar, babban malami, ba zai faɗi wannan ba. Zai kuma musamman wanda yake da dabarar a karɓi zancensa, ina ce ai da awama zai shi ma malami ne, ko ba haka ba? Kamar da zaka ga a yanzu galibi masu rubuce-rubuce in suna son su tuhumi malamai ko su soke maganganun malamai, sai su ce ai mu ma musulmi ne, amma mu ba mu da wannan tsaurin ra'ayin, ai kaza da kaza, ai mu ma mun. To amma shi gaba ɗaya yadda yake maganar a wani gurin, to in ya zo kan musulmi kuma sai ya riƙa cewa sun ce kaza, su a addininsu akwai kaza, su a addininsu akwai kaza. Kaga dai akwai an samu matsala wajen yadda ba a gama homework din ba wajen gyara abin yadda zai bayyana ga wanda ya rubuta littafin asali, aka jona wannan kuma sai ba a yi aikin sosai an goggoge waɗannan abubuwan ba, duk sun fito. In musulmi ne sai ce wala ya ƙulu mathalan, ba za ka ji a cikin littafin ya ce inda na mu a wurinmu, awul arab, ko kuma ya ce Larabawa suna cewa kaza, au na hau zalika, ba haka yake cewa ba. Duk zancensa yadda dai aka saba musulmi suke faɗi. Kaga in musulmi ne zai ce mu a wurinmu kaza. Ƙila ma idan mutum yana so ya yi tallan wani ra'ayi da ya saba wa na al'ummar musulmi baki ɗaya, galibi mai suke yi? Ai tafiya suke sai su zaɓo al'aqwalu shadha, ko ai kun san wannan dabarar dai. Idan misali wata mas'ala ce akwai saɓani a ciki, mafi yawan malamai sun tafi zuwa ga kaza, to in akwai wani ra'ayi da shi mutumin yake so, sai ya je ya kama wannan, sai ce ai ba duk malamai suka ce kaza ba, ai akwai wani malamin da ya faɗi kaza. Ko kaga wani ai wata dabara ce da zai ɓuya a bayan ra'ayin wani malami. Kamar da zaka ga mai son a sauƙaƙa masa abu zai ta bin fatawoyi, ya je gun wannan malami, ya je gun wannan malami, in ya ji ka ce haram ne sai koma gun wannan, yana neman mai cewa halal, sai ce ai dai malam wane ya ce kaza, don haka su shi za su bi. Ba ne kaga wannan ba dalili yake nema ba. Mai son gaskiya dalili zai bi, sai ce me ya karfafi ra'ayin malam wane, me ya karfafi ra'ayin su malam wane. In akwai dalili sai a bi shi don dalilin, ba don shine malam wane ba. To sau da yawa haka yakan faɗi waɗannan al'amura. Misali ga maganarsa, yana cewa, wannan maganar Ali Abdulrazik ne da kansa, yake cewa wal khilafatu fi lisanil muslimin, shi khalifanci ɗin nan fa a harshen musulmi, ya ce fal khalifatu indahum, a wurinsu khalifa shine kaza. Haka zai ce waddinu indal muslimin, addini a wurin musulmi. Ko kuma ya ce lakinnahum, su musulmin nan, Ahmalu, sun yi watsi da, wa qad farraqu, sun bambance tsakanin kaza da kaza. Inna lil muslimina fi dhalika madhhabaini, musulmi suna da ra'ayi biyu ko mazhaba biyu a wannan. Duk wannan haka yake faɗi. Ko kuma ya ce maka mazhabun fashin bainal musulmi, wannan wata mazhaba ce da ta yadu a tsakanin musulmi, ko ra'ayi da ya yadu tsakanin musulmi. Ko ya ce falasna na'rifu lahum mu'allafan ko mu'allifan, ba mu san suna da wani marubuci da ya rubuta a wannan gun ba, ba mu san su suwa musulmi. To kaga wannan shine language ɗinsa. Ko kuma can ka ji wani wuri ya ce ula'ikal musulmin, waɗancan musulmin. Wannan dai kaga duk akwai mamaki a ce musulmin da yake musulmi ne shi ma kuma malami, alƙalin kotun shari'ar musulunci, kuma har yanzu a ce ya faɗi wannan. Ka ji yana cewa la na'rifu fi madhahibil muslimina ma yushakiluhu, da makamancin waɗannan irin abubuwa duk a cikin littafin kana karanta abin da zaka samu kenan. Shi yasa malamai suka ce anya wannan mutumin shine ko rubuta littafin nan? Wannan na uku kenan. Abu na huɗu suka ce ajibun an yadhkura al-Sheikh Abdulraziq law kana huwa al-muallif, inda shine mai rubuta wannan littafin, ya ce abun mamaki ne sosai ya faɗi wani abu, ya faɗi Annabi Isa wa Kaisar, da sarkin Rumawa shine Kaisar, ya faɗe su marrataini, sau biyu, wa yukarriru hadhihi aljumla, kuma ya nanata, allati sammaha alkalimatu albaligha, wadda har ya kira ta kalma ce da ta kai matuƙa wajen fasaha da balaga. Wannan abin da ake cewa da li qaisara ma li qaisara wa ma lillahi lillahi. Ba akwai an fasara ta zuwa Turanci ba ko? Yawwa, me ake ce mata? Live for Caesar what is for Caesar, ko live for God what is for God, wani abu dai kamar haka. Ina jin ko akwai wani abu da suke faɗi. Yawwa, ina? Yawwa, give to Caesar what belongs to Caesar and give to God what belongs to God. To haka zancen yake. To shi duk ya faɗi wannan a cikin littafinsa. Ya ce walaƙad kana Isa ibn Maryam alaihi salam rasul ad-da'wati al-masihiyya wa rasul ad-da'wati al-masihiyya wa za'imul masihiyyin, wa kana ma'a hadha yad'u ila al-id'an ila Qaisara wa yu'minu bi sultanihi. Wani abu yake so ya kawo, sai ya ce ai ga Annabi Isa, Annabi Isa shine manzan da'awar Kiristanci kamar da ya kira ta, kuma shine jagoran addinin Kiristanci. Tare da haka yana kiran mutanensa su yi da'a ga sarautar Rumawa. Wannan ya nuna maka cewa ashe kenan addinin Kiristanci shi ma bai zo da dokar siyasa ba, yadda idan ka tashi addini to kenan ka je gun Annabi Isa, in kuma harkar mulki ne ka je gun Caesar. An fahimta? Ashe kenan wannan maganar cewa a raba addini da siyasa da ɗaɗɗan abu ne tun zamanin Annabi Isa. An gane manufarsa? Yawwa. To duk sai yake kawo ne, ya ce wa huwa alladhi arsala baina atba'ihi tilka al-kalimati al-baligha a'tu ma li qaisara li qaisara wa ma lillahi lillahi. Yana nata. To shine Malam Diyauddin Rayis bayan ya nakalto wannan sai ke cewa fa hal Sheikh Abdulraziq, yanzu shi Sheikh Abdulraziq malamin Azhar, alƙalin kotun shari'a, kana ya ta'allamu fil Azhar Sharif Isa wa Qaisara wa Matta? An karantar da shi maganar Jesus da maganar Kaisar, wato Caesar, da kuma maganar Matta shine Matthew. Duk ya kawo waɗannan abubuwan fa duk a ciki. Mu da ya ce ma'ana abin da suke nufi, mu dai a Azhar ba ma koyar da irin wannan, ballantana a ce a goma ya ɗauke shi. Yawwa. Wa hal shaykhu yuridu min al muslimin an yaqtadu bil masihiyyin? Kun ga zancen ya fito. Shin abin da yake so shine musulmi su yi koyi da Kiristoci akan aje harkar addini ta tsaya iya coci da waƙe-waƙe da sauransu, amma harkar siyasa ko ma me ya zo a yi shi? Kusa ai yadda dai addinin Kirista tun da Rumawa ma, ba wai yanzu ba, ba kuma a wannan Shekarun yanzu ba, tintintini, tun da Rumawa suka karɓi addinin Kiristanci ya zama state religion, ya zama shine official state religion, to su suka gurɓata shi gaba ɗaya. Da mulki aka gurɓata shi a hankali a hankali, kuma ya zama har zuwa lokacin da aka yi Industrial Revolution, da lokacin da Turawa suka yi watsi da coci, suka ce ai coci ya saba wa science, abubuwan da Bible ya zo da shi bai dace da science na zamanin yanzu ba. Science ya koyar da kaza da kaza, amma an ka karanta Bible sai ka ga ya saba wa abin da science ya zo da shi. Sai suka ce kai, gaskiya ba zai yiwu, in dai sciences ɗin nan gaskiya ne, gashi kuma ana ci gaba ta hanyarsa, to lalle Bible ba gaskiya ba ne. Wannan da suka samu wannan yaƙinin, suka yi watsi da harkar addini, suka ce ba za mu ci gaba ba a duniya mu yi ƙere-ƙere sai idan mun watsar da wannan addini, mun fita daga coci. Wannan shi raunar da addinin Kirista, ya kuma zama cewa ba shi da ƙarfi akan masu mulki da yadda za a jagoranci al'umma a siyasance. To waɗannan mustashriquna da ɗalibansu kullum ƙoƙarin da suke shine musulmi ma a mai da su haka. Musulunci ko kaga ba haka ba, iri ɗaya yake da addinin Kirista ba. Yawwa, littafinsa yana nan da aka saukar wa manzan sallallahu alaihi wasallama, har yau yana nan gare da shi, ba a cakuɗa shi ba. Kuma sannan maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da karantarwarsa da ayyukansa har yanzu suna nan hayya a hannun mutane da ransu. Da haka raba musulmi da waɗannan shine babbar cin nasarar da waɗannan mutane za su yi: a raba ka da Ƙur'ani, a raba ka da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine nan yake ambatawa cewa ko abin da yake so shine musulmi ma su yi imani da wannan abun, su yi watsi da addinin Musulunci, su yi riko da siyasosi da suka zo na kowane irin zamani. A zamanin yanzu ne ake amfani da waɗannan siyasosin, ko yanzu a da ai ko ina sarauta ake ta mulki, ta mulukiya, ko ba haka ba? Daga baya aka zo aka sa waɗannan abubuwan. Yanzu ake, yanzu yayin zamanin yin demokuraɗiyya ne, tunda ƙasashe manya duk sun karɓi cewa haka za a yi. Ita kuma ga yadda tsarin ta yake. Da haka ko da akwai inda akwai masu sarautar, to sai ya zama cewa ba su ne suke yin shugabanci da tafi da rayuwar al'umma ba. Wannan duka kuma yana cikin tsare-tsaren waɗannan mutanen, a raba mutane da abin da suka tashi a kansa na abin da suke girmamawa, musamman kuma idan dai musulmi ne. Abu na biyar, malami yake cewa: halil muslimu alladhi yuhibbu dinahu, yanzu musulmin da yake son addininsa, wa ummatahu, da al'ummarsa, ya ta'atafu ma'al murtaddi, shi zaka ga yana tausayawa waɗanda suka yi ridda, wanda suka yi ridda, alladhina kharaju alal Islami wa shannu al harba alal muslimin, waɗanda suka bar addinin Musulunci kuma suke yaƙar Musuluncin, sai ka ga yana tare da su, yana sympathizing tare da su, shine ya ta'atafu da su yake, su yake, ba ma wannan ba, fa yudafi anhu, yana kare su. Shi yasa za ka ga ya tuhumi Sayyidina Abubakar da kashe mutane, yana kare mutane cewa don me da mutane sun bar wannan addinin ba sa so, to a bar su mana, don me Abubakar zai je ya yaƙe su? Magana ce kawai ta danniya da mulki da matsawa mutane da kuma wato tsare musu abin nan, yancinsu na zaɓar addinin da za su yi. Irin wannan ba manta ba, a cikin darussanmu na Minhajus Sunna, Malam Ibn Taimiyya ya taɓa throwing wannan irin challenge ɗin ga Shi'a. Yace yana mamaki, in Shi'a Musulunci suke so su yada, yaya za a yi su zo yanzu suna sukan Abubakar ya yaƙi murtaddai? Shi'a ma sun yi wannan sukan, sun ce Sayyidina Abubakar dan me zai yaƙi wanda suka yi ridda? Ai kun san kissar dai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an samu waɗanda suka yi imani da Musailimatul Kazzab, suka bi shi a matsayin shi ma annabi ne, kuma suka ƙi da zakka. Sayyidina Abubakar ya ɗaura ɗamara, duk sahabbai suka goyi bayan sa, aka je aka yaƙe su. To har zuwa yau Shi'a suna sukan Abubakar akan wai ya kashe musulmi, wai waɗancan musulmi ne, amma ga sahabban da su ne musulmin, su kuma an ce sun yi ridda, su kuma waɗancan ana sukan Abubakar ya yaƙe su. To haka sai ga wannan mutumin shi ma yana wannan zancen, yana sukan Sayyidina Abubakar dan me zai yaƙi waɗannan. Shine ce fi nafsil waqti Alladhi yahmilu fihi ala Abi Bakr as-Siddiq wa yaqulu inna muharabatahu lil murtaddin, yana cewa yaƙar da yawa masu ridda, lam takun harban min ajli ad-din. Haka shi wannan Ali Abdulrazik din ya faɗa cewa yaƙin da Sayyidina Abubakar yayi lam yakun ko lam takun ay harban min ajli addin, ba yaƙi ne da aka yi shi don addini ba, lakin niza'an fi mulukiyyati malikin, kawai magana ce ta rigima ce ta sarauta ne, ta ƙoƙarin yadda za a buɗaɗa kingdom. Dalilin da ya sa Abubakar yake nan. Allahu akbar. Kaga akwai shari'a tsakanin waɗannan mutane ko mai irin wannan tunani da irin su Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ɗin da ya shugabanci al'umma iya shekara 2, da ya zo mutuwa, kullum ina nanata wannan zancen in muka zo, da ya zo mutuwa, saboda zamansa khalifa, akwai alfadari na gwamnati a gidansa, akwai bawa shi ma da aka bashi don yi masa hidima a matsayinsa na khalifa, akwai ɗan wani gwado da yakan shimfiɗa ya kwanta. Da mutuwa ta zo masa sai ce a ɗauki waɗannan kayan a kai wa Sayyidina Umar. Ya ce wannan na gwamnati ne, da haka Umar ya ajiye shi, ko wanda zai zama khalifa bayansa, wanda kuma dama shi Abubakar shi ya zaɓi Sayyidina Umar, ya ce ya zama a ci gaba da amfani da shi, shi kan wannan ba zai ɗauka ba. Har Abdurrahman bin Auf yake cewa, haba Sayyidina Umar, yaya za a yi wannan ba za ka bar wa Sayyidina Abubakar ɗan wannan abun ba, da alfadari da bawa da ɗan gwado? Shine Umar yake cewa, ai Abubakar ya fi ni sanin me yake yi, tun da kaga ya aiko da su to ku bar su, ya fi so ya haɗu da ubangijinsa haka. To yanzu masu irin wannan su za ka tuhuma da cewa misali sun ɗauki wani abu na buɗaɗa masarauta, sun yaƙi mutane su zub da jini kawai da sauransu. Kaga idan dai musulmi musulmi ne, zai wahala ya ɗauko irin wannan ra'ayin ya rubuta a littafinsa. Shi yasa dama suka ce zatansu mai ƙarfi, to wani ne ya rubuta littafin, shi kuma aka bashi ya ɗora sunansa a kai yake tallansa. Allah kyauta. Sannan ya ce wali annahum rafadu an yanzummu li wahdati Abi Bakr. Wasu waɗannan mutane da suka yi ridda, dalilin yaƙarsu saboda sun ƙi yadda da haɗin kan Sayyidina Abubakar ya haɗa mulkinsa, domin lamari yana nema ya wargaje masa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya ɗan tallafo mutane a tsaya masa saboda mulkinsa ya ɗan kama ƙasa ya miƙe. Shi yasa yayi wannan yaƙin ba saboda addini ba. To shine sai yake cewa, malamin yake cewa nan, wa ma wahidatu Abi Bakr? To wani haɗin kai ne Abubakar yake nema? Ai ba wahidatu Abi Bakr ba ne, wai ma'ana ba magana ce ta mulkinsa ya zauna ba. Alaysat wahdatul muslimin, wahdatu Abi Bakr alaysat wahdatul muslimi? Haɗin kan Abubakar ba haɗin kan musulmi ba ne? Don haka abin da idan musulmi su haɗa kai ne a dawo yadda ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka zaka je yana cewa hukumatu Abi Bakr, haka yake cewa gamman ɗin Abubakar. To idan gamman ɗin Abubakar ce, to ashe kenan ba manzan Allah sallallahu alaihi ya ce mai koyi da su ba waɗannan? In dai ya yarda da cewa mai koyi da su Abubakar da Umar, to kuma hukumatu Abubakar ashe kenan abun koyi ne da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana cikin dai abin da malamai suka mayar masa martani akan wannan. Yace wai takallamu an Abi Bakarin hakaza bi ghairi ihtiramin, haka yake magana yana ambatar Abubakar ba tare da girma ba, ba tare da girmamawa ba, au tabjili, ka annahu rajulun adi, kai ka ce wani ordinary mutum ne yake magana a kansa. Hal hadha uslubul muslim? Shine malam rai suke cewa yanzu wannan maganar musulmi ne, irin salon rubutu da musulmi ya kamata yake nan? Fadlan an sheikh, ballantana a ce sheikh. Sheikh daga ina? Daga Azhar. Kuma alƙali, alƙalin ina? Ba magistrate court ba, alƙalin shari'a court, babban alƙali kuma ma irin na wancan zamani na 1920s, na wato zamanin da musuluncin dai ko da an raunana shi ta wani wuri, A ilmancen da guntun ƙarfinsa a wancan lokaci, musamman a Azhar ɗin. Hakanan kuma za ka same shi wajen magana akan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne mafifitan waɗanda suka kare wannan addini da jihadin da suka yi. To lalle ko babu mai faɗin wannan irin magana in ba wanda yake ba musulmi ba. Yawa, mutumin da yake ba daga addinin musulunci yake ba shine mutumin da zai ƙoƙarin wannan ya kare wato waɗanda ba musulmi ba. A ƙarshe, wani abun mamaki da malaman suka ambata da zai nuna maka lalle Ali Abdulrazik ba shi ya rubuta littafin nan ba. Me suka ce? Ali Abdulrazik lam yu'raf, ba a san shi, annahu kana katiban, cewa marubuci ne dama, tamarrasa fil kitabati, wanda ya ƙware ya goge a wajen rubutu, wa marrana ala ta'alifi, wanda ya is well trained akan rubutu, ba haka yake ba. Yaktubu bi hadha al-uslub, yana rubutu da irin wannan uslubin, wa ya ta'ammadu ta'na fil islam, kuma da gangan yana sukan addinin musulunci, wa tarihihi wa uzama rijalihi, yana sukan tarihin musulunci da manya-manyan mazajen musulunci. Lam yu'raf lahu kitabun, ba a san shi da ya rubuta wani littafi, au maqalatun, ko wasu journals, ko am ce yayi wasu articles a wani journal, shine maqala. A ce ba a san shi da ya rubuta wani littafi ko yana da maƙala a wani journal ko a jarida ba, qabla hadha kitabi, kafin wannan littafin ba a san shi a matsayin marubuci ba. Ya yi karatu a Azhar kawai, alkali ne, amma ba a san shi da rubuce-rubuce ba. Yawwa. Sannan da irin wannan uslubin ba a gan shi ya yi rubutu dallantana da irin wannan uslubin ba, fi hadhal mawdu, kuma irin wannan lamari na siyasa, ballantana a ce ai ƙwararren masanin political science ne, shi yasa har ya samu damar ya iya hangowa cewa babu tsarin siyasa a musulunci. Ba a san shi da wannan rubutun ba. Kuma ko tun daga wancan zamani dai har zuwa yanzu, babbar alamar ilimi ita ce me? Rubuce-rubuce. A ga mutum mai yi intaji kwakwalwarsa. Idan mutum ya bar ilimi a kwakwalwarsa, bai committing ɗinsa zuwa writing ba, bai rubuta ba, bai ilmantar an ji yadda yake magana ba, ai ba za a san cewa shi malami ba ne. Yawwa. To bal kullu ma kataba qabla zalika, abin da ya rubuta kafin wannan, rubutunsa duk a lugar Larabci ne da kuma balaga. Bai taɓa rubutu a fannin siyasa ba. Shi ake nufi, kafin wannan littafin bai rubuta komai a fannin siyasa da ilimin abubuwan social abubuwa da kuma political matsaloli ba, amma ya yi rubutu dai a lugar Larabci, ya yi rubutu kuma a ilmul bayan, shine ɓangaren wato balaga. Wa hadha kullu intajihi fi 14 aman ba'da takharrujihi min al-Azhar. Wannan shine iya abin da ya rubuta bayan shekararsa 14 da gama jami'ar Azhar. Bai rubuta komai ba sai waɗannan abubuwan da suka shafi lugar Larabci. Sai kuma ya zo kawai sai aka ji shi da wannan littafi. Sannan kuma ni babban wanda ma ya fi jan hankali na shine Malam Rayyis yake cewa, thumma ba'da an zahara hadha kitab, sannan bayan wannan littafin ya bayyana, dhalla 40 aman, sai da ya shekara 40 fa littafin yana nan, shi wannan Al-Islam wa Usulul Hukum din. Bayan ya rubuta shi, sai da ya rayu shekara 40 bayansa. Kun ga ba littafi ne da za a ce a ƙarshen rayuwarsa ya rubuta shi ba, a farko ya rubuta, kuma aka radiddige shi da raddi, raddi, raddi a jarida an yi, a rubuce-rubuce an yi. Azahar sun kira shi, an zaunar da shi. Zan zo in karanto mana hukunce-hukuncen da Azahar suka yi masa, me aka faɗa lokacin. Ina nufin ran da aka kira shi gaban hukuncin da aka yi masa, za mu karanto yanzu insha Allah. Amma duk da haka bai zauna ya rubuta raddi ba, lam yaktub kitaban akhara har shekara 40. Dan Allah, wanda aka yi wa raddi akan littafinsa da ya rubuta, inda ya yarda da wani littafi, ai ya kamata shi ma a ga ya mai da martani, ya ce da kuka ce kaza, ku ne ba ku fahimce ni ba. To haka ya bar littafin iya abin da yake nan, bai ce kuma banda wani littafi guda ɗaya da ya rubuta akan ijma'i.
Daga baya shi ma yana nan, Turawan duk sun rubuta a kansa, suna ta yaba masa, ya rubuta kaza, kuma ya rubutu akan ijma'i. Ana ta tallan, kai ka ɗauka wani mujahidi ne, wani babban malami ne ya rubuta wani abu. Babu mutanen da suka tallata shi irin su Turawa, musamman Birtaniya. Sun yada cewa ai wani mutum ne munfatih, wani mai buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa. Ba a samu da ina ma za a samu a malaman Musulunci haka suke da buɗewa su karɓi ar-ra'ayul akhar. Dama haka ake cewa, su girmama the other opinion. Duk masu tallan irin waɗannan abubuwan haka za ka samu. Duka irin su gidan Jazira, ba taken su kenan ba, ar-ra'ayu war ra'ayul akhar. Duk abin da kake ji da shi za a nuna maka kishiyarsa kuma saɓaninsa, kaddai a tafi akan ra'ayi ɗaya. Su ma dama abin da suke talla kenan. Allah kyauta, wata ran ma zo kansu insha Allah. Mu ƙyale su yanzu. Yace: thumma ba'da an zahara hadha alkitabu dhalla 40 aman lam yaktub kitaban akhar wa fi nafsi mawdu'ihi. A dai wannan topic din ya rubuta, au mithlihi, ko makamancinsa, wa lam yuhawil, ko ƙoƙari bai yi ba, hatta an yudafi'a an nafsihi, ya kare kansa kamar da na ambata, wa yaruddu ala khusumihi bi kitabin akhar, ya raddi ga malaman da suka yi masa raddi a wani littafin daban. Wa kullu ma antajahu fil 40 aman kutayyibun akhar anil ijma'i wa ba'd maqalati. Ayya, abin da ya rubuta a shekara 40 ɗin nan bayan wannan littafin shine littafin ijma'i. Dan ƙaramin littafi ne, yana nan shi ma na yi downloading ɗinsa, yana nan PDF. Ba wani zurfi ne da shi ba, kuma ba komai banda sukan ijma'in shi ma da komai. Babu dai wani abu da ya tafi tare da sauran malaman Musulunci, amma sai kaga ana ta koɗa shi, an sa 'yan jarida suka yi ta tallansa. Irin dai yadda zaka ga a zamanin yanzu, daga mutum ya fito yana wani abu na sukan malamai, zaka ga jaridu da gidajen talabijin suna ta yada shi, ana ta tallan ai ga wani ƙwararren malami. Ku tuna ƙasashen Larabawa, na san lokutan da aka yi wasu irin malamai da 'yan jarida suka yi ta yada su, irin su wani ana ce masa Amr Khalid. Irin yadda za ku ga yanzu ana ta yada irin su Mufti Menk. Ba wanda za ga wani bai yadda da wani malami ba ma in ba shi ba. Zai ce ai wallahi fatawoyinsa masha Allah. Shi ba zai taɓa maka magana akan aƙidar wani ba ta da kyau ba. Eh, haka suke irin waɗannan waɗanda ake ta ado da su ɗin. To dukkansu za ka gani ba fa su kan wani abu za ka ji ana yi abin nan ko ina magana ne hari akan wani ba, ba magana wannan nake ba, amma so nake ku waye. Yawwa, wanda 'yan jarida suke talla, to dama akwai wasu abubuwa kamar shi Mufti Menk ya taɓa magana akan LGBTQ, ƙungiyoyin nan na lesbians da waye da waye, mun taɓa magana a kansu ko? Sai da aka sa shi ya zo ya yi taraju'i, ya rubuta musu su yafe shi da Allah kuskure, saboda an hana shi visa shiga wata ƙasa. Za a ce ai an samu ka taɓa ba da fatawa cewa luwaɗi ba kyau, to in ƙungiyar luwaɗi sun kai ƙara a hana shi visa, sai da ya ba da haƙuri. To irin waɗannan inda mutum zai irin bar ya compromising al'amuran aƙida, to za ka gansu 'yan jarida ana tallansu sosai, kuma mutane suna burge mutane sosai a cikin abubuwansu. Allah ya kyauta. Wannan dai ba so da ke magana a kansa kawai hakan ba, amma zance ne ya zo, kuma yana da kyau samari su riƙa kula. Yauwa, ilimi daban, kai kuma a bi ka a kan son zuciyarka daban. Mutane a zamanin yanzu suna so komai a ce ba kyau, da masu halatta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, a ce ai waƙa abu ne mai kyau, kaza da kaza, menene, da irin waɗannan duk zaka ga ana ta tallan fatawoyinsu. Daga mutum ya ce abu kaza ba kyau, sai a ce wallahi ku 'yan tsananin nan, ku kuna da wani myopic way of looking at things. Ko ba haka ake cewa? Ku kun cika tsanani, komai sai a ce haram, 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 kun damu mutane. To dai ku kula dai a ina za ku ɗau ilimi, waye kuma malamin da za ku ɗauki addinin ku da za ku haɗu da Ubangiji da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta mana. To mu ƙyale wannan gefen.
Da haka gwargwadon wannan malaman suka yi kusan yaƙinin cewa Margoliouth shi ne ya rubuta littafin, a wani daga cikin mustashriqun na Birtaniya, British Orientalist ne Margoliouth, shi ne ya rubuta wannan littafi. Kuma a wannan shekarun da ya ambata, 1918, kawai aka zo aka fassara shi zuwa Turanci, kuma sannan aka ɗauki sunan Ali Abdulrazik aka sa a kai, shi kuma ya gum. Wasu mutane sun tattauna, ko in ce masu binciken, akan wai shin ya tuba kafin rasuwarsa ko bai tuba ba. Zance mafi inganci shine bai rubuta wani abu ko bai faɗi wani abu da ya tuba ba akan wannan. Amma a 1966 da ya rasu, 'yan gidajen jarida da kuma gidajen printing presses da yawa sun zo su nemi izinin a sake buga wannan littafin, ya declining, ya ce a'a, kar a sake bugawa. To la'alla tsorata yayi, ya kusa koma zuwa ga Ubangiji, ya tuba tsakaninsa da Allah, mu dai ba mu sani ba. Amma abin da ke cikin littafin dai lallai barna ce ga addinin Musulunci, kuma shine littafi na farko da aka rubuta a cikin musulmi daga wanda yake dangana kansa ga Musulunci, ba kawai wanda yake dangana kansa ga Musulunci ba, wanda yake zaka ce masa malami, sheikh na Azhar, kuma alƙalin kotun Musulunci, wanda ya rubuta littafin da ya ƙarrara, ya tabbatar da almaniyanci, secularism, a tsakanin musulmi. Wannan shine binciken, shi yasa iyakansa za mu tsaya. In mun zo magana akan secularism nan gaba, la'alla a cikin manyan masu yaɗa ta ƙila sunansa ya sake shigowa, kawai ambato ba tare da sai mun tsaya a kansa ba, insha Allah. To zan karanto mana hukuncin da Azhar suka yi masa da tuhume-tuhumen. Ban sani ba ko lokacin zai isa. Tuhume-tuhume guda bakwai suka tuhume shi da su. Na farko suka ce anna Sheikh Aliyan ja'ala shari'atal islamiyyata shari'atan ruhiyatan mahdatan, cewa Sheikh Ali ya sanya shari'ar Musulunci ta zama spiritual shari'a ce kawai, ma'ana ta shafi iya ruhi, gyaran zuciya ne kawai da sauransu, amma abin da ya shafi halal da haram a public life da kuma harkar siyasa babu. La alaqata laha bil hukmi wat tanfidhi fi umuri dunya, ba ta da alaka da hukunci da kuma zartarwa a cikin rayuwar mutane. To sai kai mamaki yadda alƙalin kotu zai faɗi wannan. A kotun me yake yi ne? Shari'ar yake, kuma daga wani littafin, musamman littafan mazhabar Shafi'iyya da Malikiya, musamman a Egypt, su ne manyan mazhabobi da suka yaɗu a wancan lokaci. Kuma daga ina aka samo su? Daga shari'ar Musulunci. To za a ce Musulunci, shi ya rubuta littafin kuma da zai ce Musulunci ba shi da alaka da hukunci da tanfizi? Tanfizi shine execution, ma'ana a sa doka kuma a zartar da doka. Ma'ana ba zancen doka, ba zancen zartar da doka a Musulunci, ba shi da alaka. To shine malamai suka ce wa qad raddatil hay'atu ala hadha az-za'm al-batil. Su yan hay'atu kibarul ulama na Azhar a wancan lokaci sun mai da martani akan wannan abun, suka ce addini na Musulunci, an addinin Islami huwa ijma'ul muslimin ala ma ja'a bihi nabi. Musulunci ma'anarsa shine musulmi sun haɗu akan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya aqida ya zo da ita ba, ya zo da me? Ya zo da aqida, ya zo da hukunci. Nassin Qur'ani gashi nan ya ce ai kaza ga wanda ya kaza. Wannan menene? Ba hukunci ba ne? To kaga in ka ce babu wannan hukuncin, to ka soke duk abin da ma zo a cikin Alkur'anin da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min aqaida wa ibadatin wa mu'amalatin li islahi umuri dini wa dunya, ay ad-dunya wal akhirah. Dan gyaran, wato akwai abubuwan aqida a ciki, akwai ibada, akwai mu'amaloli domin gyaran rayuwar mutane ta ɓangaren a duniyarsu da kuma lahirarsu. Wa anna kitaballahi ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam kilahuma mustamilun ala ahkamin kathira fi umuri ad-dunya wa ahkamin kathira fi umuri al-akhirah. Don haka ba iya zancen lahira ba ne Musulunci ya zo da shi, a'a, ya zo da zancen duniya. Yanzu abubuwan da Za a faɗa ba Allah maɗauki ya ce mai da'a ga Allah da manzan Allah, sai kuma ya ce wa ulil amri. To so ya ulil amri? In babu gwamnati, na za a samu ulil amri? To shi agunsa duk wannan zancen duk babu. Mun ji uku tayyib. To a kansa ba za mu sake dawowa mu ambaci wannan ba. Amma tuhuma ta biyu suka ce wa min haythu innahu za'ama anna ad-din la yamna'u min anna jihad an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana fi sabilil mulki. Wai addini baya hana mu yi wannan fassarar, mu ce jihadin manzon Allah din ma shi ma da ya duk jihadi ne na mulki kawai, ba na addini ba. Manzon Allah, ba Abubakar ba, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan ya taba akan wannan. Shi ma suka mai da martani akan wannan. Abu na uku suka ce wa min haythu innahu za'ama. Shi yasa nace dama waɗannan zan faɗe su ne kawai, ba sai an mai da raddi ba, dan daga jinsu ba wata shubuha ce da take rikice maka da kake buƙata a kawo ma dalili a kai ba. Yawa, barna ce kawai. Wa min haythu innahu za'ama anna nizam al-hukm fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana mawdi'a ghumudin wa ibham. Wai harkar shugabanci da jagoranci a zamanin manzon Allah sallallahu wani abu ne vague haka, it's not clear, ba a bayyane yake sosai ba, shine gumudi, ba bai fito kuru-kuru cewa shi shugaba ba ne. Eh, kawai dai annabi ne ya gyara zuciyar mutane, amma maganar jagoranci da siyasa da shugabanci wai is not clear. Abu na huɗu, Azhar, wannan fa maganar malaman Azhar ne, ran da aka zaunar da shi a gabansu suka karanta masa waɗannan, kuma bai kare kansa ba, aka yi hukunci, aka yi masa, aka kore shi daga Azhar, kuma sannan aka cire shi daga alƙalanci. To waɗannan su ne abin da aka karanta masa a ranar da aka yi abin nan, me ake cewa, ranar da aka yi masa titsiyen da aka yi masa. Yawwa, sannan suka ce wa min haithu innahu za'ama anna muhimmatan nabi, ya kuma riya cewa shi Ali Abdulrazik cewa wai aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aikinsa kawai shine balagan lishari'ati mujarradan anil hukumi wat tanfidh, kawai ya zo ya isar ne shikenan, amma ba hukunci ba zartarwa ba. A wannan ƙarya ce ƙuruƙurunta. Abu na biyar suka ce innahu ankara ijma' as-sahabati ala wujubi nasbil imam. Shi ma yayi inkarin cewa sahabbai sun yi ijma'i akan wajibcin a sa shugaba, wajibcin a sa shugaba. Wannan ijma'i ne na sahabbai, sun haɗu akan cewa wajibi in shugaba ya mutu, kafin ma a kai shi abin ne sai an sa wani shugaba wanda shine zai masa a sallah. Duk an yi waɗannan abubuwa. Abu na shida suka ambaci wa min haithu innahu ankara anna alqada'a wazifatun shar'iyya. Ya kore cewa alƙalanci ba wani aiki ba ne na shari'a. Eh, ba aiki ba ne na shari'a, kawai civil abu ne, mutane sun rikici, kowa ma zai iya zuwa ya raba, don haka ba ruwansa da addini, kar a kawo wani zancen alƙalanci na addini. Abu na bakwai, wa min haythu innahu za'ama anna hukumata Abi Bakr wal khulafa ar-rashidin min ba'dihi radiyallahu anhum kanat la diniyatan, cewa hukumar Abubakar da sauran khalifofi duka wai secular hukumomi ne, ba wani zancen addini da suka dora a kai. To Azhar suka karanta waɗannan, kuma aka yi masa hukunci akan waɗannan abubuwa da na ambata, aka kore shi daga Azhar, aka kuma cire shi daga alƙalancinsa. To amma tsuguna ba ta ƙare ba. Wannan duka a 1925 da abin da ya biyo bayan aka yi waɗannan abubuwa. Can wani lokaci a 1947 sai wani abu ya faru. Kawai sai ga malaman Azhar su ɗin ne, ko in ce wasu kaɗan daga cikinsu, suka zo suka rubuta takarda, an yaɗa ta a Jaridatul Ahram, Jaridatul Ahram ta February 1947, cewa malaman Azhar sun tafi wurin Sarki Fu'ad, lokacin shugaban Misira sunansa Sarki Fu'ad, King Fu'ad, suna neman afuwa ga Ali Abdulrazik, cewa a yafe masa wancan laifi. Aka buga wannan abu a jarida. Sai ko wani abun mamaki ya faru, suka zo suka ce wai ai biki suke na akwai yayansa Mustapha Abdulrazik ya rasu, to shekarar mutuwarsa ce ta zagayo, wai za a karrama shi, a girmama shi. To girmamawar ita ce a nemi sarki ya yafe wa ƙaninsa.
Ali Abdulrazik. Zancen haka aka bayyana a jarida. Masu bincike daga baya suka ce a'a, ba haka bane. Sarkin ne ashe tintini shi Sarki Fu'ad dama can yana karkata zuwa ga fati ɗin 'yan gidansu Ali Abdulrazik, wanda yake fatinsu kuma dama tana da alaƙa da Ingila, wanda dama suna cikin waɗanda ba shi yasa da aka zo masa cewa ya khalifa, ya ce shi ba zai iya khalifancin duk musulmi ba, Misira ma ta ishe shi. Suka ce dama yana cikin waɗanda ba sa son shi kansa harkar khalifanci, ashe so yake sanya shi ministan education. Ilai ko bayan wannan abun a February 26 February 1947, sai ga doka ta fito 3 ga watan March daga fadar sarki cewa an ba shi ministan education. Shi dai wannan mai wannan rubutun. To Allah ya sauƙi. To iya nan za mu tsaya, sauran analysis ɗin kwayi. Allah ya kyauta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na yi kuskure, ba na education ba kai, na auqaf, wazirul auqaf, na waƙafi, ministan waƙafi, ministan waƙafi. Education nace ko? To subul da baka ne. Barakallahu fikum.